أنت أريد أنت. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت. ألا يا صاح أنت أريد.
Mu san cewa Ubangiji Ta'ala ya halicci bayi da tsari da kuma manufa, ya halicci bayi domin ya sawwaƙa musu al'amura nasu, ya kuma daga daraja tasu. Bayi na Allah, Allah Ta'ala ya faɗi wani abu dangane da al'adar ɗan adam a bisa ɗabi'arsa idan ya haɗu da rayuwa ta duniya. Allah na cewa haƙiƙa yadda al'amari yake, amma lahira ita ce mafi alheri, ita ce kuma take dawwama, wadda ba ta da ƙarshe, ba ta ƙarewa. Wannan al'ada ce ta lahira. Don nan, wato wannan al'amari yana nan a cikin littafin Annabi Ibrahim, yana nan a cikin littafin Annabi Musa. Kamar nan Allah yana gaya mana, Allah ya tuna, ya nazarci yanayin ɗan adam, ya falkar da shi, ya ce shi da ɗabi'arsa in ba wa'azi ya samu ya ja linzamin zuciyarsa ba, ya fi fifita abin da zai zo yanzu, wadda shine na nan duniya, a daidai lokacin da yake barin abin da yake wadda zai zo shine mai dawwama, shine mai alheri, shine na lahira. Wannan ko ba mu kaɗai ba, al'umma gabace mu a cikin, wato al'umma Annabi Ibrahim, al'umman Annabi Musa, Allah ya falkar da su akan haka. Kamar Allah yana ce mana, ya mana gata cewa mu kiyaye, mu faka, mu tafiyar da su tare, mu gane duniya a cikinta ake tafiyar da manufofi guda biyu, manufar duniya da manufa ta lahira. Saboda ɗan adam a kasancewarsa ɗan adam akwai larurar rayuwa, don haka dole ya alakantu da duniya gwargwadon larurar rayuwa. Dole kuma a lokacin da ya samu ƙarfi ya yi tanadin gidan da zai zanna a lahira a daidai lokacin da yake duniya, don da ya bar duniya ba wani tanadin gida. A yanzu ake tanadin wannan gida. Bayi na Allah, ɗan adam yana rayuwa rayuwa guda biyu masu manne da juna, su ne rayuwa ta ruhi da kuma rayuwa ta zahiri, wadda abin da kuke cewa spiritual life da kuma wayannan abubuwa ne guda biyu. Idan kana raye dole ka haɗa su, in ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya ka ɓace. Ba yadda za ka ce kai ibada kawai za ka yi, ba za ka nemi larurar duniya ba. Ba yadda kuma za ka zama mutumin kirki lokacin da ke barin ainihin na lahira. Don haka tare suke tafiya. Idan ya zama wato magnet na wayannan abubuwa guda biyu sun haɗu dangane da ɗan adam, ɗaya ya yi gallaba a kan ɗaya, sai mutum ya tsinci kansa a wancan ɓarin. Don haka ana buƙatan kai, kai ne jagoran ranka, kai mata linzami, kada ya zama wannan magnet ɗaya ya rinjayi ɗaya dangane da kai. Idan magnet na ƙoƙarin tara duniya da wato ruɗu da ke cikinta ya ja ka, kai ƙoƙarin tuna lahira, sai ka karkato, kai balancing, ka tsaya matsaya guda ɗaya, ka tsaya a duniya ana yi da kai, ran lahira ma ya zan da ku ake yi. Wannan ita ce sa'ada, ita ce nagarta, ita ce kuma cin nasara. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana addu'a, ya ce, "Ka tsare ni daga gajiyawa da kasala, ka tsare ni daga tsoro da mugun tsufa, ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga azabar lahira, ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga fitinar rayuwa da mutuwa." Haka Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Bayi na Allah, Annabi yana addu'a yana cewa, "Ya Allah, ina neman tsari, ka tsare ni cewar zuciya, sannan ka tsare ni daga gafala dangane da manufofin da ya sa ka kai, ka kuma tsare ni daga muguwar talauci da kaskanci da miskinanci. Ya Allah, ina neman ka mun tsari daga talauci da kafirci da fasikanci da kangara da kuma yi don a ji ko kuma yi don a gani. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga kurmanta, ka tsare ni daga, wato daga bebanta, ka tsare ni daga hauka, daga mugun kuturta." Annabi yana wayannan addu'a sabida ɗan adam a rayuwa yana buƙatar agaji daga ƙarfi na sama, ƙarfin da ya wuce halitta ya mallaki irinsa. Wannan ƙarfin shi zai kare mishi abin da baya gani, abin da zai iya zuwa yanzu ko zai zo anjima ko zai zo gobe, wanda zai tada hankalinsa ko ya firgita shi ko ya ruɗa shi, sai ya nemi agaji daga Ubangijinsa, wadda shi ne ma'abocin wannan ƙarfi.
Bayi na Allah, mu karkata zuwa ga Ubangiji, mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Ubangiji shine zai mana gata, bukatunmu duk suna gurinsa. Mu gane kuma cewa akwai munafurci wadda shaiɗan ya riƙe shi a matsayin wani target da yake targeting ɗan adam da shi a kowane lokaci don ya kangarar da ɗan adam, ya ga ɗan adam bai nagartu ba a duniya, ya ga ɗan adam bai nagartu ba a can a lahira. Wadda wannan munafurci, mafi ƙarancin munafurci, yana gadar da kasala gurin aikin kirki, yana gadar da rowa, yana gadar da gajiyawa a ayyukan alheri, yana sanya mutum ya dinga yi kuma da ƙwazo don a ji, ya dinga yi da ƙwazo don a gani. Wannan munafurci ne wanda yake kankani. Akwai babban munafurci wadda idan ya girmama zai kurmantar da ɗan adam daga jin wa'azi. Duk wa'azin da za ka mar ba za ta hana shi zuwa tsafi ba, don neman bukatunsa na neman kuɗi ko mulki ko kuma neman shahara ko wani abu mai kama da haka. Hakan nan zai makance duk abin da yake na gaskiya, idan ba shi ne a ransa ba, zai karkata zuwa ga abin da yake na ƙarya. Wato munafurci ya fara kauri a cikin ransa, yana ganin barna kuma ba zai faɗa da bakinsa ba. Munafurci ya taru a cikin ransa, sannan zai gadar mishi wannan cuta na zuci a nan duniya, a gobe lahira kuma wannan munafurcin zai jefa shi a cikin raɗaɗin azaba bayan ya mutu. Bayi na Allah, Allah na cewa dangane da munafukai cewa su mutane ne da suka kurmanta, suka baibaita, suka makanta, ba sa dawowa zuwa ga hanyar Allah. Allah na faɗa cikin Ƙur'ani cewa a cikin zuciyarsu akwai wata cuta, Allah ya ƙara musu wannan cuta saboda yadda suke neman ƙarin wannan cuta, sannan za su tabbata da akwai azaba mai raɗaɗi da za su tabbata a kansu dangane da ayoyi na Ubangiji da suka kasance suna ƙaryatawa a nan duniya. A wani guri Allah ke cewa sun kasance suna riya, suna nuna wa mutane ayyukansu da kirki, sannan ko ba su tuna Allah cikin abin da suke yi sai dai kaɗan sosai. Gurin da akwai tuna Allah ba tare da su ake yi ba. Kamar yadda imani, bayi na Allah, yake da ɓangarori nashi, haka shi ma munafurci yana da ɓangarori nashi daban-daban. Munafurci shine riya, kuma shine abin da na fi tsorata wato al'ummata a bayana, abin da zai fi cutar da su. Bayi na Allah, mu kiyaye Allah, mu nemi ya kula da mu a kowane lokaci, don duk wadda Ubangiji ya mar gata ya zama ɗan gata, wadda Ubangiji kuma bai mar gata ba ya zama fallasashe, asirinsa sai ya tonu a ina yake ko ku a wani zamani yake. Dan haka Ibnu Abbas ya ruwaito hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, yana cewa na kasance bayan Annabi alaihi salatu wassalam wata rana, sai Annabi ya ce, ya ɗan yaro, ya ɗan yaro, zan koyar da ka wasu kalmomi na darussa, ka kiyaye su. Ka fa kiyaye Allah. Kiyaye Allah shine in ya ce kaza yake so, iya ƙarfin ka kai. In ya ce baya son kaza, ka bar shi ga baki ɗaya. Ka kiyaye Allah, Allah shi zai kiyaye ka. Zai kiyaye ka daga sharri, zai kiyaye ka daga mugun abu, zai kiyaye kafarka daga zamewa. In ma kafarka ta zame, ka iya samun ƙarfin dawo da ita zuwa kan hanya. Da yawa daga mutanen da ko mutumin da ya san kaza da yake ba kyau, shi ma ransa tana gaya mar kaza ba kyau, amma ba zai iya dawowa kan hanya ba. Kafarsa ta yi nauyi, jikinsa ya yi nauyi, ƙarfin magnet da ke cikin zuciyarsa ba zai iya ɗauko gangan jikin nasa daga wancan ayyuka na sabo ya ɗaura shi akan hanya na alheri ba. Haka yana faruwa ne saboda rashin kiyaye Allah. In ka kiyaye Allah, shi Ubangiji shi zai kiyaye ka. Annabi ya ce mishi, ka kiyaye Allah, za ka same shi a gabanka duk lokacin da gajinsa miƙo ma kawai zai yi. Nan haka rashin kiyaye Allah shi yake kaga kaman ba a karɓa ba, a yi ta yi kaga kaman bukatu ba za su biya ba, kasantuwar mugun abu da ke cikin ran mutane. Wannan abu ne wanda sai mun yi aiki matuƙwarai mu wanke wa'annan. Annabi yana gaya ma ɗan Abbas, ya ce in zaka roƙi abu, roƙi Allah. In zaka nemi agaji, nemi agaji gurin Allah. Ka san cewa al'ummar duniya gaba ɗaya da za su taru su amfane ka da wani abu, baya su haɗa kai su ce sai sun amfane ka, ba za su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Idan ko sun haɗu cewa za su cutar da kai da wani abu, ba za su cutar da kai ba sai abin da Ubangiji Ta'ala ya rubuta cewa zai same ka. Don haka ɗauke kai da gare su, ka tafi zuwa ga Ubangiji da tunaninka. Wannan shine kawai mafita. Allah ya ce, Annabi ya ce, wato an riga an ɗauke alƙalami, takarda kuma sun riga sun bushe, ba wani sabon abu da wani zai iya kawowa. Tun ran gini ran zane, haka Allah ya yi ka, haka abun da zai same ka zai same ka. Allah da ya yi ka, ka alakanta da shi, sai ka zama ɗan gata wadda asirinsa ba zai tonu ba. Allahumma adina siratakal mustaqim wa qina azabaka yawma tabasu ibadaka ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya man huwa ar-rabb wa la rabb lana siwah, ya man huwa al-ilah wa la ilaha lana siwah, anta al-ahad as-samad.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت أدرى بما في أعماق ضمائرنا، وأنت أدرى بالغياهب، وأنت أدرى بالغيبيات التي تضرنا ونحن لا نعرفها. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. يا ربنا كن لنا وليا وكن لنا ناصرا، واهدنا واهد بنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أنت خلقتنا وأمرتنا بالعبادة. اللهم إنا نعبدك وأنا ندعوك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أعطنا سؤلنا وقربنا إليك زلفى، وطهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء من الكذب، وطهر أعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا رب العالمين. اللهم سلمنا من فتنة الدنيا من عذاب الآخرة. اللهم سلم، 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 وأمنا يا ربنا من كل شر وكيد ومكر. يا ربنا أنت الأقوى وأنت الجبار القهار، فكن لنا يا ربنا، نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم يا ملكوت كل شيء الذي يجير ولا يجار عليه. يا من هو الله الأحد الذي يدعى في السماوات والأرض فيجيب. يا ربنا فكن لنا، فكن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واجعلنا شكارين لك، رهابين لك، مطواعين لك، مخبتين إليك، أواهين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا يا رب العالمين يا خير المستعان. اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا، وخذ بأيديهم نحو ما تحب وترضى، وخذ بأيديهم نحو ما فيه صلاحنا يا رب العالمين يا خير المستعان. لا تجعلهم علينا عذابا، واجعلهم لنا رحمة، واجعلهم لنا رحمة من عندك يا رب العالمين، واجعل في ذلك صلاحهم وصلاحنا يا خير المستعان. فاختم لنا بالباقيات الصالحات، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أنت أدرى بحوائجنا، فاقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء له. اللهم.